Daga Kano, Najeriya, da kuma manajar Al'umma TV Nijar, Sahara FM, da Abdulaziz Mammani Isaka muke cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Ta'addancin da muke fuskanta a yau, wannan ta'addanci bai samo wato manufa ba sai daga Faransa. Idan muka koma baya muka saurari fadakarwa da kuma waye kai da shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani ya yi ma 'yan ƙasa, da dama sukan mancewa. Abdurrahman Tchiani wani babban kundi ne Allah ya ba mu mai kunshe da labarai da abubuwa da tarihi da dama. Abdurrahman Tchiani kamar kundi ne, idan kuka koma ga duk jawaban da ya yi da kuma hirar da ya yi da 'yan jarida, za ku samo labari wanda za ku yi nazari ku ce ashe haka ne. To kashi. Wannan ta'addanci da Faransa ta kawo a ƙasashen Afirka, musamman ma a bar zuwa nesa, wannan al'amarin ya shafe mu ne Najeriya da Nijar. Ko da yake shi na Nijar ya shafi Burkina Faso da Mali. Abin ya kai inda ya kai daga Najeriya har ya kai Mali da Burkina. Ta'addanci ne aka kirkiro. Da Faransa ta kirkiro wannan saboda kawai ta ci gaba da mallakar arzikin ƙasashen nan, da ganin kuma ƙasashen nan hankalinsu bai kwanta ba, domin su ci gaba da bunƙasa da tattalin arziki wanda zai sa 'yan ƙasar su dukufa ga aiki su manta da wata zanga-zanga da wani tashi hankali. Wannan shine idan kuka bincika kuka duba a yau, ku duba arewacin Najeriya, idan aka tashi aka bincika yawancin kidnapping da ake da abin da ake arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne, 'yan ƙasarmu ne, jininmu ɗaya, al'umma Fulani ko yawa. A yanzu ba na tsoron faɗin kabila saboda shugaban ƙasar mu zai yi magana yanzu bayana, ku biyo ni sau da kawa za ku shi Abdurrahman Tchiani. Faransa takan ɗauki kabila ɗaya ta yi amfani da ita ta kawo tashin hankali a ƙasa saboda ta samu ta yi amfani. Ni da nake muku magana na taba faɗi a cikin shiri daban-daban, ban tuna bana tuna ba a yanzu, tsakanin filin Tokaji ko filin Mu Lura Mu Gane bisa Hausar Mu TV. Na taba maganar cewa mu Abzinawa na arewacin jamhuriyar Nijar an yi amfani da mu, an so a yi amfani da mu, ba an yi amfani ba, an so a yi amfani da mu, saboda daga baya muka gane Tokaji, muka gane a'a, wannan ba rawa ba ce ta alheri, bai cancanta ba mu bi bature mu raba ƙasar mu tashi muna kashe 'yan uwanmu na gusumcin Nijar saboda mu arewa muke. Wannan abin suka kawo shi a ƙasar Mali, aka tashi a ƙasar Mali aka raba ta. Kabilar Abzinawa ta arewacin Mali ta zamanto wai suna nema arewacin Mali ya samu 'yancin kansa saboda Abzinawa ne. Ko kuma ku kun so in ci bugaje, ni ban so in ci bugaje saboda ni ba Abzini ne, ban wannan kabila ta bugaje ban so. Aka ɗauki wannan wato kalmar ban santa. Aka ɗauki Abzinawan arewacin Mali domin a ja hankalinsu a gaya musu cewa a'a, ‘'yan uwanku na gusun masu baƙar hwata, eh ai suna so gashi su muku kaza, ku kuma arewacin ga ku ne ke da arziki, kada ku yarda. Kun san haka ne al'amarin duniya, akan samu wasu wanda ba su gane ba. Aka tashi aka ɗauki makamai aka kawo tashi hankali arewacin Mali. Shekara nawa aka raba Mali jama'a? Wai ina nan kamun in komo a jamhuriyar Nijar. Shekara nawa aka raba ƙasar Mali har ya kai inda wani gari da ake cema Kidal, gwamnatin ƙasar Mali baya da 'yanci ya je, ba a san gwamnatin Mali bai san abin da ake yi ba a arewacin Mali. Faransa ta zo za ta raba Mali, ta maida ta yadda aka yi a Sudan. A yau Sudan akwai ta gusum, akwai ta arewa.
Wannan abin shine muke ciki a yanzu. Allah ya sa sojoji suka tashi, aka tashi tsayin daka a cikin wannan haɗin gwiwa na AES. A yau Mali ta samu arewacinta, a yau kaf ta amshe. Kuma 'yan uwana Abzinawa na arewacin Mali a yau duk sun gane, sun komo. Na yi kallon talabijin, da yawa daga cikinsu sun maido makamai sun aje, sun ce ƙasar mu ɗaya ce, ba wanda ya iya raba mu sai Allah. Mamada ta kake magana, kuna bisa kan filin toka shi. Faransa ba ta tsaya ba. Bayan da ta ida da mu, mu arewacin Nijar da ta yi ta gani ba ta samu ba, muka gane mu Nijar arewa mu ɗaya ne a yau. Abzinawa a arewacin Nijar yau kaf ba wanda bai aihu ba da Gusum. Hausawan Gusum sun tafi arewa a Nijar, sun armo mata, sun aifi Abzinawa. Abzinawa sun zo a Gusum sun armi Hausawa, sun armi Zabarmawa, sun armi Arawa, an aihu. Ta ƙare. Nijar ta zama ɗaya. Wannan abin ya ba su haushi. Sai suka tashi suka koma ga 'yan uwanmu wanda babu ƙasar Afirka wadda babu su, su ne Fulani. To kaji. Suka tashi suka tsamo yanzu 'yan uwanmu Fulani. Fulani ba inda babu su a Afirka. Sai suka fara a Najeriya. Ku diba arewacin Najeriya. Su wane ne? 'Yan uwanmu ne Fulani. Mu a yanzu ta'addancin da ake a Nijar, Mali da Burkina, su wane ne? 'Yan uwanmu ne Fulani. Faransa ce. Babu bambancin kabila a ƙasashen nan namu na Afirka. Allah tsi kai, ba na so wani abu ina faɗin shi a cikin shiri na. Amma Faransa, tsakaninmu da ke, Allah ya isa. Allah ya isa. Kuma Allah ya isa da duk mulkin farar hula a Afirka wanda ke ɗarme ma Faransa gindi, wanda ke goya mata baya a Afirka. Allah ka kawo ƙarshen duk wani mulki a Afirka wanda kenan yana ɗarme ma Faransa, yana mata goyon baya, yana neman ya tabbatar da girkar da ita a ƙasashenmu. Shugaban ƙasarmu ya faɗi haka. Ana amfani da mu, ku saurare shi kafin in ci gaba.
Su 'yan ƙasar Nijar, menene unhwanin su su hana ma uwayensu noma? Menene unhwanin su su zo su tare bisashen 'yan uwarsu su kai wata ƙasa?
Na'am. Babu.
Babu. Umurni ne ake basu. Na ce ma mutane ne da wasu jahilci ne a tahe da su, wasu kwaɗai ne a tare da su. Shi ke sa duka irin wannan hali. Sai ka ga suna ɗauka alhakin ƙabilar su ma. Ana taima ƙabilar su ƙazahi, kuma Allah ya sani ba ƙabilar su bace.
Ba ita bace.
Mutane ne kamar Sojan haya ne.
ɓata gari.
Akwai ma kai idan ka san Faransa, cutar Faransa. Abin da ke gare su kamar kaset, sai su record, su yi enregistré. Sai ka ji ana ta Fulanci, ba a komai sai Fulanci. Kuma ka taɓa ganin ɗan ta'adda da ke Hausa? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke Zabarmanci?
Zabarmanci.
Ka jin ɗan ta'adda da ke wata langa?
Ko Barbarci.
Kullum waɗanda kake gani Hillanci ne suke.
Hillanci.
Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da ɓannar da ta sa an kai Rwanda? Ta sa mutane sun ka kashe 'yan uwa, uba guda, uwa guda, sun ka kashe juna. Wannan abin ne take tare da shi. Na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samo na wata ƙasa ba, an ka sa musu, abin bai canzawa. To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne. Maharin ma su hita ɓangare Itali, na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jinin su ne yake Faransa. Ba za su bari ba. Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar. Amma gurin su su sa saɓani ne.
Ba wani abu ne ba su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna, su kashe juna. Wannan lokacin Komi ya zo musu daidai abin da suke so.
kabilanci.
A ce yaƙin kabilanci ne ake ga yi, akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan. In mun ga ana yaƙin kabilanci, ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, Mu gama da su, a kashe su.
mu gama da su.
Nawa sun ka kashe?
Haka.
To su san da komai sai Allah ya yi.
Insha Allah.
Shi ne wannan abin da kake gani, ba wani dogon bincike ne ba ake yi. Ba dogon bincike ne ba, mutane ne suke umfana da su waɗanda ba su sani ba, hankalinsu bai kawo, ko waɗanda abin duniya ya buɗe musu ido. In ka ka diba shugabannin su waɗanda sojan haya wanga, babu ɗan Nijar ko guda. Duk shugabannin su tsololuwa, babu ɗan Nijar, babu ɗan Mali. Duk daga Faransa ne umarni ke ga zuwa, ko wasu ƙasashe kamar Amerika da ke kawo musu goyon baya shi ma. Wancan milki na Joe Biden da ya saka waɗanda muna ga dibi mu gani alamun da za su yi, wace hanya za su biya.
Wace
Amma waɗancan ma ɗin ma akwai su har yanzu, ba su yi ta ƙasashen mu ba, suna cikin Lac Tchad. Wata gada ya mutu 28 sun gwadi wasu makamai da su sun ka ba su su, kuma sun ka ɗauko manyan su daga can Lac Tchad sun ka kawo su don a yi mu muke ce mishi inspection na kayan da an ka ba su.
Su zo su sa
shi a ciki. Don shi ne don matsalar ita ce daga nan ne take.
To kaji, watan kun ji dai shugaban ƙasa Général d'armée, président de la République, shugaban révolution ta Niger, ya faɗi tun ba ba. Kuma abin yana nan, waɗanda ya kamata su gane ba su gane ba. Za mu komo a filin mu lura mu gane, saboda ganuwa tana da wuya, wani lokacin sai an yi nisa, sai an yi ɓanna. Ya ba ku misali, yanzu kun ga ƙasar Rwanda, kabila aka raba, aka yi kashe-kashe, aka kashe dububai. Har yanzu a Rwanda Turawa sun cimma gurinsu, saboda suna nan suna sata arziki a ƙasar Rwanda. Arziki da ke fitowa Congo, Democratic Republic of Congo. Ba na shiga wannan shafin, amma za ni kira ga Alhaji Abubakar Musa, abokina ɗan gwagwarmaya a nan Amurka, wanda zai ba ku tarihin genocido wanda aka kashe kabila da aka yi ta Tutsi a ƙasar Rwanda, wanda a yau shine makasudin tashin hankalin da ake a République Démocratique Congo, wanda Faransa da Amurka suna nan suna cin arzikin ƙasar Congo, ƙasa Afirka mai arziki. Alhaji Abubakar Musa, idan ka ji ni a cikin wannan shirin, ina neman ka dawo ka fadakar da al'umma a cikin filinka na Afirka Mu Falka, domin ka kawo musu haske bisa kan abin da ke abkuwa a yau tsakanin Rwanda da Democratic Congo, wanda suka zo a nan a makon shekaran jiya, suka zo a nan wai Donald Trump ya sa hannu bisa kan yarjejeniyar kwanciyar hankali. Kabila aka da kabila aka yi amfani da ita. Mun hankali. Faransa, na rantse da Allah, kunama ce. Kunama ce. Idan ba kai hankali ba, idan ka amince da mu, tuntuni muka gane Faransa ba el alheri ba ce. Jama'a, Faransa ta rene mu, Faransa ta reni Nijar. Akwai wanda ya fi Nijar sanin Faransa? Har a tashi a yau Najeriya, Tinubu ya tashi ya karɓi Najeriya, ya karɓi Faransa, alhali mun watsi da ita, mu da ta yi renonmu muka zama ƙololuwa a duniya, muka talauce a duniya. Me muke gani a yau? Imam Muhammad take ko na Zaria, ina son al'amarin wannan limamin na Najeriya saboda yana fitowa yana faɗin gaskiya. Mun kori Faransa, Tinubu ya karɓe su.
Za ku wani abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba.
Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikin mu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da basu ɗora ma Nijar ba, ba azabtarwar da basu yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba. Su fita su bar ƙasar. Za su iya rainon ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti, suna ci gaba gwargwadon iko. Wai Faransa, ka san abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka tsaya, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintain ɗin shi.
Allah gafarta malam, Allah gafarta malam. Ai kun ji ya faɗi. Wai ina wannan fular da ake sawa kafin mutum ya tara da matarsa? Ni ba na tsoron faɗi. Wai shine wai suka ce suna ba mu kyauta, yau ina ruwanmu? Ai ina ji, ina ji, mu dai aihuwa ko in sha ma Allahu, bakin da Allah ya sawo a duniya ba zai hana sa ba abin da zai ci. Wato bakin cikin su kenan dama, abin da suke nema dama kenan, suna haushin mu muna ta karuwa, muna aihuwa, su kuma Allah na tsufar da su, Allah na rage su. Allah gafarta malam da ka tabo wannan filin, wannan abin gaskiya ne. Haka Faransa ta ce, idan ta ba mu haushi, mun hana uranium kinmu, mun hana komi namu, mun kore ta. Wai wannan abin ne ta ce wai ba za ta ƙara ba mu kyauta ba. Yau mu ai da ma ku malumai ma kun haramtar da wannan, kun haramtar da wannan. Zance ya ƙare. To kaji. Kai, wani abin kaji, in kana ma shirin wani abin mamaki yake baka. Na gode malam. Shafi na biyu, jama'a kuna bisa kan filin to kaji. A shekaran jiya ne, ko in ce a jiya nake so in ce, a Nijar aka bude zaman taron majalisar ceton ƙasa wadda aka aza yau da shekara da ta wuce, kuna tuni. Wato wakilan al'umma za su yi kwanaki suna tattauna bisa al'amura daban-daban na al'amuran ceton ƙasa. Idan kuna tune, wannan kamar majalisa ne. Akwai umarni da taron ƙasarmu ya bada, taron da aka yi babba wanda ya girka al'amarin ceton ƙasa, wanda wannan taron ya ba da hanyoyi, ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Yawanci daga cikin matakan da aka ce a ɗauka ko kuma a yi, mashawartanmu da muka wakilta za su yi kwanaki suna tattaunawa a birnin Yamai. An bude zaman taron a jiya. Kira da ke gare ni, to kashi. Al'umma ta zura ido kuma tana saurare. Shugaban ƙasa, shugaban révolution ta refondation de la République du Niger, Général Abdourahamane Tiani, général d'armée, ya zura ido, ya kashe kunne. Babban nauyi ne aka aza muku. Ku yi nazari, ba a sa babbar shadda ba, a sa fula ko a aza wani babban rawani na turkuɗi ko fari, da kuma wannan tambarin na drapeau, wato na Niger, wanda ake ce ma wato tutar Niger, a zo a zamna, a yi, a je a sha kafe, a ci abinci, a kuma ba a tsaida komi ba. Abin da muka gani shekaru da shekaru, ku gafarce ni, majalisar dokoki daban-daban da muka girka a jamhuriyar Nijar sun nuna mana, ba ma fatar ganin shi a wannan majalisar ceton ƙasa da aka sa, wato Conseil de la Refondation. Muna so ku yi nazari. Duk abin da aka tsaida 'yan Nijar suka ce ku yi nazari, ku duba ku gani.
Da daɗi da ba daɗi, ku je ku gaya ma Abdurrahman Tchiani abin da yake so gare ku kenan. Ku gaya masa gaskiya, kad ku ɓoye masa. Ba a naɗa ku ba saboda ku je kuma Abdurrahman Tchiani gangami ko ku yi abin da ransa yake so ko kuma ga a'a, gaskiya ya kamata ku gaya masa. Ku gaya masa abin da 'yan Nijar suke buƙata, abin da 'yan karkara suka ce muku ku zo ku faɗi, abin da 'yan karkara suke jira gare ku shine yake so. Idan ba ku haka ba, kun ci amanarsa, kun ci amanar 'yan ƙasa wanda suka wakiltar da ku a cikin wannan zauren taron da za ku yi kwanaki a nan birnin Yamai. Muna cikin lokaci wanda ake yaƙin mu, ana yaƙan mu, ana neman a dagargaje mu, a gurfanar da ƙasar mu. Kuma na san da sani a wannan zaman taron da kuke akwai sarakan gargajiya da dama, akwai malamai da dama, limammai da dama, almajirai da dama, ma'aikatan gwamnati da dama, masanan kimiyya da dama a cikinku. Kuma Allah ya ba mu wata tabi'a a jamhuriyar Nijar, duk taron da muke in lokacin sallah yayi tsaidawa ake aje a yi jami'i, aje a yi jami'i a yi sallah. Ina kira gare ku a cikin filin tokashi, duk jam'in da za ku yi kada ku manta da ƙasar mu, kada ku manta da Allah ya kunyatar da waɗanda ke neman gurfanar da wannan tafiya da muke ciki. Kada ku manta da ku roƙon Allah ya kunyatar da waɗanda suke nan karnan farautar Faransa, wanda a yanzu da nike magana ana amfani da su. Su ne Benin da Najeriya, da shugaban ƙasar Benin da shugaban ƙasar Najeriya. Ba na faɗin ƙasa saboda 'yan ƙasa ba su, babu zancen 'yan ƙasa, wato shugabannin ƙasar ne ke wannan abun, ba 'yan ƙasar ba. Wannan shi ne nake so in faɗi. Muna jira mu ji ƙarshen zaman taron ku, ababen da kuka yi, saboda a cikin wannan zaman taron kun yi kiran ministoci, za a yi kiran ministoci da dama za su so. Kowane zai zo ya ga muku, ya muku raskwana ga abin da za a yi, ga abin da za a yi a cikin gari, birni da ƙauye, karkara, ga abin da za a yi al'amarin noma, kiwo, ga abin da za a yi. Babban nauyi ne gare ku. Abin da kuka gani bai kamata ba, kar ku ji tsoro, ku tsaida, ku ce ku yi kiran a gaya ma Abdurrahman Tchiani wannan bai kamata ba, zai tsaida. In sha ma Allah zai tsaida. Na san shugaban ƙasa ta, duk abin da kuka ce zai tsaida, zai tsaida shi, saboda babban nauyi ne 'yan ƙasa suka aza muku. Allah sa kuma kun gane, za ku sabke shi. Za ni rufe da shafi guda jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. Wai a shekaran jiya ne na dubi talabijin da yaran gizo. Haɗin gwiwar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi zaman taronta a Abuja. Kun san Abuja nan ne headquarter. Menene ma'anar zaman taron? Shine ganin wai tashin hankali, juyin mulki da ake akwai a wasu ƙasashen Afirka ta Yamma, Benin da kuma Guinea Bissau, Guinea Bissau. Mun yi kallon kafofin labarai. Da muka yi kallon kafofin labarai, wannan zaman taron an yi sa, ba mu ga shugaban ƙasar Ivory Coast ba, Cote d'Ivoire, ba mu ga kuma shugaban ƙasar Benin ba, makirtacce wanda ya ce an sai a mishi kudu, an so a masa juyin mulki. Idan juyin mulkin bai kai ba, bai yi ba, ka kama ragamar mulkin ƙasar ka yadda ya kamata, menene ya hana ka ka fito ka je Abuja, Najeriya? Tunda a ƙasar ka Tinubu ya ɗan magindi ya kawo sojojin Najeriya sun aza ka bisa mulki. Ivory Coast ta aiko, Faransa ta aiko. Ai ba zancen tsoro, ka ɗauki jirgi ka tafi Abuja. Ba wanda kuma iya sarke ka ko sai Allah ko shikenan ko ba mu gansa ba. To kashi. Abin da nake so jama'a ku gane da shi, zaman taro ne na ECOWAS na makirci.
Wannan ababen duka da ake yi a kwanakin nan, wani juyin mulki a ƙasar Benin, Najeriya ta zo ta kama ma Benin, Burkina, Abrikos ta zo ta kama jirgin Najeriya da aka tsaida a Burkina Faso. Wannan ababen duka sun zo a jajiberin babban zaman taron haɗin gwiwar ƙasashen AES Confederation, shugabanninmu da za su yi 22, 1 da 2 zuwa 2 a nan Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Bugu da ƙari, ba zan dawo ba bisa kan abin da Tinubu ya yi. Mutane sun yi magana, kowa ya yi magana, babbar kunya ce, babbar kunya ce. Ni ina so wannan kunya ta tsaya bisa kansa, ta tsaya bisa kansa. Ba na so wannan kunya ta faɗa ma Najeriya, saboda Najeriya ƙasa ce mai daraja a Afirka. Najeriya ƙasa ce mai magana a saurare ta a Afirka. Amma saboda al'amarin demokradiyya, saboda al'amarin zaɓe, aje aje hukur'a, Allah ya sa a yau ɗan ƙwaya na mulkin Najeriya. Yana tallata ko'ina, yana karyar da darajarta a duniya. Kenan duk abin da za mu yi mu 'yan gwagwarmaya, idan muka yi magana, mu dinga cewa Tinubu, Tinubu ya kai Najeriya inda bai kamata ba. Tinubu yana walakantar da Najeriya. Tinubu yana ɓata fuskar Najeriya. Tinubu yana karya da darajar Najeriya. Mun waɗi ba so ɗaya ba su ko ina an faɗi. Yau ku duba. Abin kunya. Har shugaban ƙasar Rasha zai tashi ya ja kunnen Tinubu ya ce ka yi hankali, ka yi hankali, Burkina Faso ba ƙasashen AES ba abin wasa ba ne. Muna jan hankali. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Ina kai saboda kawai kun ji limamin nan ya faɗi na da nan. Ya faɗi ya ce komi na Najeriya, tattalin arziki na an meka ma ƙasar Faransa. Nan ne. Ina kuke sojojin Najeriya? Ina kuke sanatoci na Najeriya? Ina kuke al'umman Najeriya? Za a tashi a ɗauki ƙasar ku a maida ta banza, alhali Najeriya ta raba Faransa so 10. Faransa ƙaramar ƙasa. Makirtacce ɗan daudu ke mulkin ƙasar Faransa. Ɗan daudu ne, ɗan yaro ne, jikan Tinubu ne. Shi ne a yau yake nan yana nan yana ababen da kuke gani, yana so ya rikitar da Afirka ta Yamma. Aka yi amfani da jirgin sama na sojojin ƙasar Najeriya. Ya bi sananin saman samaniyar Burkina Faso. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. A cikin bincike na farko da aka yi, akwai bincike na farko an yi shi. Wannan jirgin, ga waɗanda ba su sani ba, 'yan gwagwarmaya da kenan suna zagin mu 'yan AES. Binciken farko ya nuna cewa wanga jirgin asalinsa na ƙasar Faransa ne. A cikinsa kuma akwai na'urori wanda Faransa ta sa, ta horar da matukan. Matukan a Faransa aka hore su. Sojojin su guda tara Faransa aka hore su, domin idan suka kai sananin samariya Burkina Faso, na'urorin nan za su ɗauka duk wani labari na ganin matsayin ina sojojin Burkina Faso suke, ina ne adda kai bindigogi da kuma duka al'amarin Burkina. Sirri ne, duk al'amarin sirri. Na farko kenan. Aka binciko aka gani kuma duka an hore su ne a Faransa. Abin kunya. Ku kuna tsammani Burkina Faso, Niger, Mali za ta yi wannan ita kaɗai? Mun kulla hulda. Tuntuni Rasha ta lashi takobin cewa ku yi hankali, Tinubu ka yi hankali. Yau ba wanda ya iya ratsa sananin tsamaniyar ƙasashen nan guda uku. Idan ka taba mu Rasha, mu kuma Faransa ce ta tsarma ma Najeriya gindi ko, sai mu ce Faransa ce ke tare da Tinubu ko. Kai Tinubu ka dogara da Faransa ko? To bismillah. Bismillah. Abin kunya. Abin kunya.
Sojoji general general na Najeriya masu al'amarin jirgin sama, ku gafarci ni, suka fito a cikin talabijin suka ce a'a, wannan jirgin a yana wucewa ne zai tafiya Cuba. Cuba ta taso ta ce ƙarya ne, ƙarya ne, bai tafiya Cuba. Ni wani abin ma ina faɗin shi wallahi mamaki nake, ban san ma dabi ma nake ci gaba da wannan, saboda abin mun faɗi mun faɗi, amma har yanzu a Najeriya ba mu ga an motsa ba. A yau masu motsawa su ne, Allah saka musu da alheri, Allah saka malamai. Masu motsawa a yau malamai ne, kamar su wannan limamin da wani Murtala wanda ake so a kai gidan shari'a, kuma akwai su malamai ne ke magana a Najeriya. Ni abin na bani mamaki, babu an gwagwarmaya a Najeriya sai malamai sun fito suna critiquing gwamnati. Ina kuke ku? Sai bayin Allah malamai wanda ya cancanta su ja hankalin bisa kan abin da addini ya faɗi, abin da Qur'ani ya faɗi. Amma yau su ne suke tsaye sai daka. Malamai a Najeriya su ne ke neman ceton ƙasar Najeriya, su ne ke ce ma gwamnati a'a, wannan bai kamata ba. To mu dai idan kuna tuni, mun ɗauki mataki, Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki a lokacin da ya kama mulki ma. Kuna tuni lokacin da aka so muka tarwatsar da wani juyin mulki, ba juyin mulki ba, aka zo ana so a fitar da Bazoum, a ɗauke shi daga gidan inda yake, a zo da helicopter a ɗauke shi a kai shi Najeriya. Kenan a lokacin nan ma Najeriya shirye take, da ita aka gama kai, a ɗauki Bazoum a cikin inda yake a yanzu a kai shi a can Najeriya, saboda Faransa ta ce ma Najeriya za mu yi wani abu, ki ba mu izinin mu je, in mun ɗauko shi helicopter kinmu zai sauka a Najeriya. Haka kai sabilin haka ne a yau mu Najeriya 'yan uwanmu ce, amma hal dai in dai Tinubu ke mulkin Najeriya, wallahi muna dubi, muna sara, muna dubin bakin gatari, ba ma yarda ko kaɗan. Wannan shine ƙarshen shirin na Filin Tokaji, sai kuma ranar Asibiti idan Allah ya kai mu lafiya za ku ji ni a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah Ubangiji ya sada mu da alheri. Amma kafin in kare, ina so in sanar da ku da cewa insha Allah a cikin makon nan muna da wani babban taro a Bamako. Shugabannin ƙasashenmu na AES za su haɗu na Confederation. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan zaman taro lafiya, a kare shi lami lafiya. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa, a madadin Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, Allah sake sada mu sai ranar Subdu. Wassalam.